Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata, kashi na 42. Na ji bayanan ka Marmari kuma na gamsu, sai dai nima ina da nawa sharuɗan. Gyara zama ya Abdallah yayi. Khalil wani sanyin rahama ne ya shiga zuciyarsa, lungu da saƙo na jikinsa. Hajiya ta janye ƙudurin saki. He is willing to accept all her sharuɗa in har za ta amince ya ci gaba da zama da his light. Na farko dai dole ne ya auri Habboba. Na biyu, kar ya kuskura ya wulaƙanta min ƴa saboda matarsa, kuma kar ya ba matarsa fuskan da zata wulaƙanta min ƴa saboda tana taƙamar ita ce matarsu. Na uku, yayi takakkiya har Maiduguri ya je ya nemo soyayyar Habboba, don ita ba matar shige bace. Idan har ya cika wannan sharuɗa, na amince ya ci gaba da zama da matarsa. Zan yi azumi 3 na rantsuwar da na yi. Faɗin Hajiya. To kai ka ji Khalil, shin ka amince da abin da Hajiya ta ce? Gabansa na mugun tara-tara ya ɗago ya kalli ya Abdullah, sannan ya kalli Hajiya tare da sunkuyar da kai ya furta, na amince da duk abin da kika ce Hajiya. Zan je Nasarawa na dawo da Sara, bayan na dawo sai in tafi Maiduguri. Taɓe baki Hajiya ta yi don gaba ɗaya Sara ta gama ficewa daga zuciyarta. Allah ya kiyaye hanya. Yaushe za ka wuce? Ɗan shiru ya sai kuma can ya ce, Hajiya idan so samu ne in tafi tun yau. Ya ƙarasa maganar a raunane. Wannan karan ma taɓe bakin tayi tare da faɗin, Allah ya kiyaye hanya. Ka dai tabbatar kana tafiya kana sauraron karatun Kur'ani, sannan kana isa ka kuma tabbatarwa da li'ilafi a bakinka. A to, na dai faɗa maka. Murmushi ya Abdallah da ya Abdulhakim suka yi a lokaci guda, yayin da Khalil ya ce, insha Allah Hajiya. Yana gama faɗin hakan ya miƙe, jikinsa har rawa yake ya fice. Ya ƙosa ya je ga halin da matarsa take ciki. Dubi yadda jikinsa ke rawa akan mace kamar wawa. Allah dai ya kyauta. Faɗin Hajiya tana wani rausayar da kai. Wannan karan ya barista ne yayi dariya yana mai sunkuyar da kai. Dan yadda Hajiyar ta rausayar da kai ba ƙaramin dariya ta bashi ba. Khalil kuwa wuta-wuta ya tafi ya ɗauko ɗan ATM card ɗinsa da kuma 200,000 da ke da shi cash a ƙasa. Sannan ya canza kaya shaf-shaf ya fito ya ɗago ɗakin Hajiya. Kallo ɗaya Hajiya ta yi masa ta ce, tare da kawar da kai. Har gaban ta ya isa tare da faɗin, Hajiya ki yi addu'a zan tafi. Allah ya tsare ya kiyaye hanya. Shine abin da ta ce kanta a juye. Miƙewa ya yi tare da kallon yayyen nasu tare da faɗin, zan wuce, a saka ni cikin addu'a yaya. Gaba ɗaya suka haɗa baki wajen faɗin, Allah ya kiyaye hanya Ibrahim. Ya Abdallah ya ƙara da faɗin, a gaida iyayen matar naka, kar kuma ka manta ka tafi hannu rabbana, ka yi musu tsaraba a hanya. Da insha Allah Khalil ya amsa. Allah ya kiyaye hanya yaya Khalif. A gaida Anta Sara da 'yan biyu. A faɗa musu na yi kewarsu. Faɗin Laure. Amin Laure, insha Allah za su je. Ƙarshen kewa, je ki kwaso kayanki ki bi shi ku tafi. Faɗin Hajiya tana mai zabgawa Laure halara. Shi kansa Khalil ɗin sai da ya murmusa kamin ya fice daga gidan. Kai tsaye wajen mota ya nufa tare da shiga ya tada motar ya bar gidan. A can Nasarawa kuwa Nanna ce a ɗaki daga ita sai Sara wacce ke zaune a wajen ƙafafunta. Takwarata, zan baki labarin wane ne mahaifinki da kuma mahaifiyarki. Kin ganni nan? Ba ni ce na haifi ubanki ba, amma yanda nake son sa da ƙaunarsa, ko mahaifiyarsa sai dai ta nuna min ta jikinta ya hudo ya zo duniya. Ni da mahaifiyar Nuhu, uwarmu ɗaya ubanmu kowa da nashi. Dan bayan mutuwar mahaifin ya Ramatu shine mahaifiyarmu ta auri babana. Ita ta sha mama ta sakar min gaba da baya mahaifiyarmu. Kuma a nan cikin Wamba aka haifi mamanmu. Gadon gidanmu shine ilimi da sunan gidanmu gidan malamai. Uban su Nuhu da mahaifiyar mu ni da mahaifiyar Nuhu uwa ɗaya uba ɗaya suka haife su. Kin ga kenan auren zumunci aka yi wa mahaifiyar Nuhu da mahaifinsa. Mahaifiyar su Nuhu kakarki kenan mace ce mai haƙurin gaske, da wuya mutum ya ga ɓacin ranta. Ko shi mahaifin su Nuhu ya ce har ta koma ga Allah bai taɓa ganin ɓacin ranta ba. Ga biyayyar aure, bayan rasuwarsa ne mahaifinmu ya bashi ni dan Ramatu tana haihuwar Nuhu da Nura jini ya ɓalle mata ta amsa kiran Ubangiji. Bata taɓa haihuwar ɗa ɗaya ba. Babanku Lukman da Kamal su ne 'ya'yanta na fari. Bayan ta yaye su ne ta haifi mahaifinki. Ina tunanin ita kika gado. A wannan lokacin ni kuma mijina zaman mu ya ƙare. Haihuwar mu ɗaya da shi, Ruƙayya. Gaba ɗaya dai zaman namu da shi na shekara ɗaya ne auren ya mutu. Kuma ban kuma wani auren ba. Ashe rabon Aliyasa ne.
Bayan 40 ɗin yayata Rahmatu aka ɗaura aurena da Alyasa. Ni na ci gaba da shayar da su 'yan biyu tare da rainon su Lukman da Kamal. Yara ne masu matuƙar biyayya, tun su Lukman na da shekaru 11 suka haddace Ƙur'ani, don yaro ne ba a saka shi boko ba sai ya haɗa izu 10. Na haifi 'ya'ya huɗu a gidan nan: Raliya, Zainabu, Khadija da Usman. Duk a cikin 'ya'yana na fi ƙaunar Nuhu, don yaro ne mai sanyin hali da biyayya. Duk da sauran ma suna da biyayya, amma Nuhu daban ne. Abin da yasa ake saurin bambance su kenan da tagwayensa. Don Nura sak ni ne, yana da zafin rai da kuma riƙo. Lokacin da suka kammala secondary school ba su ci gaba da makarantar gaba ba, sai kowanne ya ci gaba da sana'ar da yake yi. Lukman harkar noma yake, Kamal kuma sana'ar fata, Nura kuma harkar kayan mata yake, wanda kuke kira da cosmetics. Shi kuma Nuhu sai ya zaɓi harkar tafiye-tafiye a mota, yana tuƙa irin manyan motocin nan. Duk abin da na ce wa Nuhu ina so, sai dai idan bai da shi. Sannan idan na ce masa bani son abu kaza, har abada ya bar abun nan, duk son da yake masa. A can ƙasan layin nan idan kika yi kwana daga hannun dama, layi ne na wasu mutane wanda ba sa addinin Musulunci. Ɓangare ɗaya addinin kakanni suke yi, bautar gumaka, traditional religion. Ɗayan ɓangaren kuma Kiristoci ne. Sam waɗannan addinai biyu ba sa shiri da juna kuma ba sa ga maciji. Pastor Emanuela, wasu kuma suna kiranta Deborah, ita ce mahaifiyar mahaifiyarki. Ita ta kasance cikakkiyar Kirista Catholic, irin masu zafin nan ne. Kuma kamun zamanta fasto, ko kuma in ce maki kamun ta girma zuwa fasto, sun ƙulla soyayya da mahaifin Deborah, mahaifiyarki. Kuma shi mahaifin Deborah yana bin addinin kakanni ne wanda Kiristoci ba su yarda da shi ba, kuma suna ganin addinin da suke yi ba na gaskiya ba ne. Sannan dangin Samuel sun kasance ƙasurgumammun matsafa ne na bugawa a jarida. An kai ruwa rana sosai kamun dangin biyun nan suka amince da aurensu, wanda sai da Samuel ya yi mata ƙaryar ya koma addininta na Kiristanci sannan aka yi auren, wanda kuma a zahirin gaskiya bai koma addininta ba. Yana nan yana tsafinsa. Bayan haifuwar Elizabeth, mahaifiyarki kenan, sai a lokacin Deborah ta gano cewa Samuel bai bar addininsa ba. Yana nan kuma yana tsafinsa. Dalilin haka ta kai sa kotu suka rabu tare da goyon bayan iyayenta, sannan kuma ta ƙwace Elizabeth ta mayar da ita hannunta. Su kuma iyayen Samuel sun ji haushin haka sosai, sai suka yi wa wani mummunar tsafin da ya yi sanadin rayuwar iyayen Deborah ta hanyar dogon jinya da kuma aman jini. Bayan mutuwarsu hakan ya ƙara tsananta wutar gaban da ke tsakanin two families ɗin sosai, har ta kai ga sai da hukuma ta shiga tsakaninsu. Samuel baya zuwa ganin Elizabeth, haka Elizabeth bata zuwa ganin Samuel, kamar ba mahaifinta ba. Dan mahaifiyarta ta nuna mata cewar ai dangin Samuel gaba ɗaya 'yan wuta ne. Duk lokacin da Nuhu ya zo Nasarawa yana yawan zuwa can unguwar su Elizabeth, kasancewar yana da abokin da suke aiki tare a mota. Duk da ba musulmi ba ne, amma yaro ne yaron kirki, don na jima ina masa fatan hasken musulunci. To a wannan unguwar Nuhu ya ga ƙawar Elizabeth, Lami, kuma ya ji yana son ta. A yanda labari ya zo min, ita Elizabeth ɗin ya samu da zancen kasancewarta babbar ƙawarta domin ta shawo masa kan ita Mary ɗin. Amma bayan wasu kwanaki kwatsam sai Nuhu ya zo ya same ni da zancen yana son wata yarinya 'yar unguwar, wai ita Elizabeth. Ko da ya zo min da wannan zancen, koran kare na masa tare da faɗa masa in har ni ce mahaifiyarsa to ban yarda ya ƙara kallon unguwar ba, balle ma ya ƙara zuwa wajen yarinyar. Tun daga wannan rana ko ban kuma jin makamancin labarin ba. Sai na ɗauka ya watsar da zancen. Amma me, bayan wasu watanni sai ga motocin 'yan sanda har biyu a ƙofar gidan nan. Lokacin mahaifin su Nuhu na fama da cutar ciwon kai na ajali. Sai ga sallama wai ana neman mu a police station. Duk da Aliyasa bai jin daɗi, haka ya kwashi jiki shi da su Lukman da shi kansa Nuhun suka tafi caji office. A can caji office sai da aka yi musu tijara sannan aka rubuta yarjejeniya akan Baba Nuhu babu Nuhu babu kula Elizabeth, wai a cewar su zai ɓata mata tarbiyya kuma ya hure mata kunne. Sosai wulaƙancin da aka yi musu a caji office ya tsaya wa Aliyasa a zuciya, har ya yi wa Nuhu furucin idan har ya sake ya ƙara kula musu ƴa to bai yafe masa ba. Ni kaina kamar zan ari baki wajen faɗa. Ashe a can gidan su Elizabeth kuma tana can tana ta ihu da kuma ƙuwa akan ita tana son Nuhu a haka. Kuma idan aka raba ta da shi za ta kashe kanta. An ce har coci aka kai ta ana mata addu'a akan ta dawo cikin hayyacinta, amma tana nan kan bakanta. Wata rana da daddare ta haɗa kayanta ta gudu gidan babanta.
A wannan ranar sai da Samuel ya shagali ana ta yanke-yanken dabbobi sabida ya ƙuntata wa Fasto Emmanuella Deborah rai. Sai ya yi alƙawari sai ya cika mata burinta na auren Nuhu. Ranar da farin ciki Elizabeth ta kwana. A can gidan Fasto Deborah kuwa ba ƙaramin tashin hankali ta samu ba, don ta san idan har haka ta kasance sosai za ta samu koma baya daga mabiyanta. Ba ƙaramin tashin hankali ta samu ba, don ta san idan har haka ta kasance sosai za ta samu koma baya daga mabiyanta. Don da yawan mutane za su daina zuwa cocinta balle su saurare ta. Har gida ta je ta samu Samuel akan ya bata ‘yarta, amma ya nuna mata sam bai san wannan maganar ba. ‘Yar shi ita ta zaɓi dawowa ƙarƙashinsa, amma kuma ga Elizabeth nan, idan ta yarda za ta bi ta to ta kama hannunta su wuce. Amma ƙememe Elizabeth ta nuna ba za ta bi Fasto Deborah ba. Deborah a zuciye ta fice daga gidan. In taƙaice maki dai magana har kotu kuma Samuel ne da nasara. Don Elizabeth ta nuna wa alƙali cewa ba ta ƙarfi mahaifinta ya sa ta ba. Ita ta zaɓi komawa wajensa. Ana fitowa daga kotu Fasto Emmanuella ta kira taron 'yan jarida ta shaidawa duniya ta tsinewa Elizabeth. Yanzu ba 'yarta bace har sai lokacin da ta dawo wajenta gaba ɗaya, ta kuma bata haƙuri tare da fita harkar musulmin saurayin da take so gaba ɗaya. Duk wannan bala'i da ake yi, ashe kullum idan har Nuhu na gari yana gidan matsafan nan wajen ɗiyar Deborah. A can yake cin abinci. Lokacin da mahaifinsa ya samu wannan labari a cikin gari, kusan faɗuwa ya kusa ya kuma ba shi da isasshen lafiya. Nan muka tara Nuhu muna masa faɗa. Wani ihu da ya kwatsa ba ni ba hatta mahaifinsa sai da ya firgita. Nuhu babu kunya ya shiga ce min, ke ba mahaifiyata ba ce, baki isa ki yanke wa gobe na hukunci ba. Don haka babu wani banzan da ya isa ya hana ni auren Elizabeth. Lami kenan. Dafe ƙirji Aliyasa ya yi tare da faɗin, har da ni kake faɗawa haka Nuhu? Nuhu sai ya riƙe ƙugu ya ɗage kai yana hura hanci. Zamewa ƙasa Aliyasa ya yi tare da kallonsa. Tare da kallona ya buɗe baki zai yi magana kenan ya ce, bar shi Saratu, bar shi ya je, duniya za ta koya masa hankali. Ban amincewa ɗan da na haifa ya ƙara yi masa magana ba, sannan ban yarda ya ƙara zama min a cikin gida ba, sannan duk wani abu da ya san nawa ne ya ajiye ya tafi. Yana faɗin haka ya shige, ina kallon lokacin da yake share hawaye. Shi kuwa Nuhu kaɗa kai yayi ya fice yana faɗin, to sai me dan an kore ni? Duniya ai faɗi ce da ita. Wannan rana ita ce ranar da na saka Nuhu a idanuna na ƙarshe. Daga ƙarshe muka samu labari wai ya musuluntar da Elizabeth har sun yi aure sun bar garin. Ba su fi wata 5 da barin garin ba Aliyasa ya amsa kiran Ubangiji. Amma kin san wani abu tsakanin ɗa da mahaifa? Kamun Aliyasa ya cika sai da ya furta kalmar yafiya ga mahaifinki. Wannan shine labarin sanadin barin gida da mahaifinki ya yi. Sosai Sara ke kuka kamar ranta zai bar jikinta. Nan ne ina ji a jikina baba ba a cikin hayyacinsa ya muku duk abin da ya muku ba. Ke da kanki kin ce baban mamana matsafi ne kuma ya yi alƙawarin cika wa mamana burinta domin ya baƙanta wa mahaifiyar mamana. To wallahi zai iya komai daga ciki har da juya ƙwaƙwalwar mamana. Kuma jikina ya bani shi mayar da soyayyar da baba ke yi wa Aunty Rosemary zuwa kan mamana domin ya samu cikar burinsa. Tunda tun farko ai Aunty Rosemary ɗin baba ke so ba mamana ba. Nan ne akwai alamar tambaya akan wannan batu. Shiru ta yi na wasu 'yan daƙiƙu tare da faɗin, to Allah masanin gaibu Saratu. Mahaifin mamanki ne kawai zai iya warware wannan ƙullin. Idan shi ne sanadi ko ba shi ba. Da sauri Sara ta kalle ta tana faɗin, yana nan a raye? Jinjina kai ta yi tare da faɗin, daga Samuel har Pastor Emmanuela Deborah suna nan a raye. Ta dafa ta tare da faɗin, idan kin yi min lamuni zan je gidan domin na gana da shi mahaifin maman nawa. Murmushi tayi ta ce, ba shi kaɗai ba, har ita fasto ɗin zan so ki kai mata ziyara. Idan kin nutsu zuwa gobe zan saka a kai ki. Idan za ki tafi zan baki kuɗi sai 'yar wajen Lukman ta raka ki. Da sauri Sara ta ce, ina da isassun kuɗi, Khalil ya bani ATM card ɗinsa domin na yi amfani da kuɗin ciki idan buƙatar hakan ta taso. To masha Allah. Sara kuma tashi tayi tana faɗin, zan fita na ciro kuɗin yanzu na yi sayayyar, kin ga goben sai kawai mu tafi. Gyaɗa mata kai tayi. A nan gaban ƙofar gidansu ta ciri 50,000, kuma a wannan lokacin ne Khalil ya ga alert ɗin. Kuɗin ya shigo wayarsa, wanda hakan ya nuna masa inda Sara take. Washe gari tun ƙarfe 10 Sara ta saka Suhana a gaba akan ta tashi su tafi gidan Samuel. Wai ke baki da kunya ne? Kakan ne kike kiransa gatsau haka? Kaka? Kaka Samuel zaki ce.
Harara Sara ta maka mata da faɗin, an ƙi a ce hakan. Kako ba kaka ba, ka ji wani suna wai Samuel. Ta ƙarasa magana tare da bushewa da sariya. Baki da kirki, maman twins. Wai antin Sam'an da su ne za mu je? Hannun Sam'an ta kame ta da faɗin, ƙwarai kuwa. Sauban, mu je kaji? Ta faɗi tana riƙe hannayensa. Komai Sara bata ce ba har suka fita falo. Matar Ba Lukman suka samu a falo. Anti, za mu wuce. To Sara, kar dai a manta a yi addu'a, sannan idan sun baku nama kar ku ci. Da to suka amsa sannan suka fita daga ɗakin. Sai da suka ƙara zuwa wajen nan ne suka yi mata sallama sannan suka fito. Kasancewar babu nisa, a ƙafa suka yi ta takawa har suka gangara. Sun zo wajen ƙofar gidan wani makeken gida wanda gaba ɗaya wanda shi ya haska unguwar. Sai Suhana ta taɓo Sara tare da faɗin, "Sis, ga gidan kakarki, Pastor Emanuela Deborah." Ɗaga kai Sara ta yi, babu abin da idanunta suka fara gani sai tafkeken sunanta a jikin saman gidan. Pastor Emanuela Deborah Gabriel House. Lalle matar nan ta ji kuɗi. Duk wannan uban gida nata ne? Gyaɗa mata kai Suhana ta yi tare faɗin, kuma ‘'yarta rak kawai gare ta mahaifiyarki. Taɓe baki Sara ta yi suka ci gaba da tafiya har zuwa wani ƙaton ginin ƙasa. Rabin katangar ta zube, kana iya hango mutanen da ke ciki. Ga manya-manyan tukwane akan murhun duwatsu har guda huɗu. Gefe kuma 'yan mata ne su kusan bakwai da ɗaurin ƙirji. Wasu kuma ɗan siketi ne iya ƙauri, sai riga da bata gama rufe cibiya ba da uban kisan attachment har baya. Farcen hannu zaƙo-zaƙo. Wasu tsoffi kuma zagaye akan wani benci suna wani abun da su Sara ba su sani ba don ba su iya hangowa ba. Can gefe kuma samari ne da matayensu suna shan wani abu a kofi. Wasu kuma suna buɗe wannan tukunyar suna ɗeban abin ciki suna sha. Kin ga wancan abin da suke sha a kofi? Sunansa burkutu. Sunan su faɗin Suhana. Burkutu dai, Sara ta faɗi tana kallon ta. Jinjina mata kai ta yi alamar daidai lokacin da suka iso ƙofar gidan. Gafaran ku dai.